Nouvelle monnaie pour l'Afrique et bye bye le franc CFA. Alors vous me connaissez mes amis, ici on n'est pas très franc CFA friendly, hein, clairement pas, mais on a une bonne nouvelle puisque l'Alliance des États du Sahel, hein, qui regroupe donc le Mali, le Burkina Faso et le Niger, a annoncé vouloir créer une nouvelle monnaie pour se défaire enfin du franc CFA.
Salamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar, muna muku fatan alheri, alherin Allah ya lulluɓe duk 'yan Nijar duk inda suke, alherin Allah ya lulluɓe Sahel gaba ɗayanta, Allah ya kare Sahel, Allah ya tsone mu da maƙiya, Allah ya tona ma maƙiya asiri, Allah ya kauda maƙiya bisa kai ga hanyar Sahel in wannan insha Allahu rabbin amin da sa annabi in tsira ga aminci Allah ya tabbata a gare su. To 'yan uwa 'yan Nijar, labari mai daɗi ya samu, labari mai daɗi ya samu, labari mai daɗi ya samu. Yawwa 'yan uwa 'yan Nijar, wannan shirgegen maƙiyin na Nijar wanda ake ce ma Makaroni Iskatu, an samu wata communication in shi inda yake cewa wannan haraka ta kuɗi ta Sahel ba ƙaramin abu ba ne, matsala ce wadda ta ci ta huce, ta yi over, ta yi overtaking, ba su san inda za su kama mata ba. Ya ce shi Emmanuel Macron in babu abin da bai ba, Joe Biden dabara ta kubce mishi, garuka na Union European da su ado gaba ɗaya an taru an yi ta, an zamana an yi ta shawara, an yi ta shawara don a ciwo kan wannan matsala, abu ya gagare su. Ya ce yau shi Emmanuel Macron inda an ce ya hudda sadaka, kuna ji ba, Emmanuel Macron ya ce yau in an ce shi ya hudda sadaka, ashe mutumin ma boka ne, ashe mutumin bokanci yake. Kuna ji, in an ce yau ya hudda sadaka, ya ce yau in an ce ya hudda sadaka, ya ce zai ba da Zelensky sadaka, zai ba da dama Putin ya je kama Zelensky ya abin da ya ga dama da shi, ya ɗarme shi in ya ga dama kamar jaki yana yawo da shi, babu abin da ya sha mishi kai. Ya ce saboda in Putin ya yi récupérer Ukraine, wannan bai bata musu haraka. In Putin ya yi abin da ya ga dama da Ukraine, wannan bai kama, bai bata ma Union European haraka, bai bata ma Faransa haraka. Ya ce amma zance na wajen AES a huddo wannan Sahelikin, ya ce to in aka huddo wannan Sahelikin, ya ce garin Turawa can garin su, ya ce Faransa, ya ce Europe gaba ɗayansu za su faɗi su koma kamar garuka na Afirka wanda ake cewa garukan talakawa, pays pauvre endetté, da ake ce mana talakawa masu bashi, ya ce to haka nan za mu koma. Ya ce yau in ka ji an ce Europe, in ka ji an ce Faransa, ba komai ba ne, sefa ne. Ya ce kuɗin sefa in wannan da shi ne ake amfani da su da arzikin Afirka, ana ɗaukar zinare su, ana ɗaukar lithium ɗinsu, ana ɗaukar petrol ɗinsu, ana ɗaukar uranium ɗinsu, a yi abin da aka ga dama. Duk ƙaryanmu wannan arzikin ne na Sahel. Ya ce to yanzu a zo a ce Sahel ta hudo kuɗi duka wannan arziki kuma babu shi. Ya ce wallahi tallahi sai mun haɗuwar da sai abin ya baku mamaki, sai mun ɓace ma mutane masu ce wai eske wannan Faransa ce. Da bakin shi ba yake faɗi. Ya ce yau duk abin da Putin yake so gwanda a bashi shi da a ce an zo an yi kiran wannan money ta AES. Duk abin da Putin yake so za a tattara a bashi, ya hida a musu kiran wannan money ta AES. Ya ce wannan money in ta AES ɓanna ce za a shirin yi wadda take ita ce ɓanna ce ga Europe wanda mutane abin sai ya ba su mamaki. Ya ce Europe wata irin faɗuwa ce za ta yi da sai ya kai inda mutane ba za su ma gane mata ba. Ya ce yau yana iya ba da komi sadaka, yana iya sadakau da komi bisa kan a yi wannan kiran AES in wannan. In aka yi kiran AES in wannan, ya ce wallahi tallahi kare su ta kare ƙarƙafin su. Ubangiji Allah gwada mana wannan rana, Ubangiji Allah gwada mana wannan rana. Sauran kiris 'yan Nijar, 'yan Burkina, 'yan Mali, Pythagore yana kira gare mu, ya ce kan mu yi wasa da abun wannan, kuma duk wanda ya zo ya ce zai kushe mana wannan monnaie Sahel ɗin namu, ko kuma wanda ya ce zai kushe AES, ya ce mu ɗauke shi tamkar jihadist, mu ɗauke shi tamkar terrorist, mu yaƙe shi, kan mu mishi da wasa, kan mu tsaya ma wani authority kiran wani authority. Duk wanda ya zo ya ce zai kushe Sahel, ya ce a yi maganin shi. Duk wanda ya zo ya ce zai kushe gouvernement ɗinmu, ya ce mu considérer shi, mu ɗauka da shi da terrorist duk guda ne, da shi da jihadist duk guda ne. Ni wa'annan mutanen, Ubangiji Allah ne ma ya tona asirin ku. Tunda kuka ce wai wannan terrorism ɗin da wannan Boko Haram ɗin kun kirkiro shi ne don ku ɓata ma addinin Musulunci suna, ni tun daga nan gurin na san kun ɓata. Tunda wannan yaƙin da kuke yi kamar Allah ne kuke kai ma hari, kamar Allah ne za ku yaƙa, tunda Allah shi ya ƙirƙiro addinin Musulunci. Kuma yanzu ku tashi ku ce wai addinin Musulunci za ku kai ma hari, ku ɓata mishi suna saboda mutane su watse daga cikin addinin Musulunci. To tun daga nan gurin ma ka san mutanen wannan sun ɓata. To wannan maganganun na Pythagore dai suna nuna cewa dai da Faransa da Amerika da su sai dai ƙarƙafkin su ƙarfin su ya ƙare.
Duk wani abin da suke nan suke yi ce tirjin banza ne suke yi. Wannan duk yana nuna cewa ƙarshen su ya ƙare. To Ubangiji Allah ya sa mu shi alheri, kuma wannan AES kin Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Ubangiji Allah ya gwada mana da AES kin wannan ta fito ta fara sirkile. Ubangiji Allah ya sa akwai alherin Sahel a cikin wannan AES ɗin. Mahasada sai Allah, mun sha tabari, mun sha yasin. 'Yan Sahel ko gaba ɗayan mu da Burkina da Mali da Nijar, gaba ɗayan mu mun sha tabari, mun sha yasin. Kuko da ku da kuma ya ɗakin duniya insha Allah rabin kuma sai mun kada ku. To 'yan uwa 'yan Nijar, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya gwada mana wannan Sahel kin ya fito ya fara sirkile. Amin dan sa annabi. Ni ce ta kusa rauni amanku.